Ce mu da rayuwa mai albarka, ya kuma ba mu ingantacciyar lafiya, ya haɗa mu a wannan bagire mai albarka inda ake yaye ɗalibai wanda suka sauƙi Alƙur'ani mai girma. A uwayenmu sarakuna wanda suka halarta wannan taro, iyayenmu malamai na addinin Musulunci da suka halarta wannan gagarumin biki na saukar Alƙur'ani mai tsarki, manyan-manyan baƙi, 'yan uwanmu musulmi maza da mata, da kuma su kansu wayannan ɗalibai masu albarka da suka samu haddace Alƙur'ani mai tsarki ko gaba ɗayansa ko kuma wani wasu ɓangarori na Alƙur'anin, ina yi ma dukkaninmu sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mai girma ɗan takarar gwamnanmu na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, na tsayu nan domin in kawo saƙon gaisuwa ta yi da taya murna akan wannan babban buki da ake gudanarwa na ɗalibanmu da Allah ya ƙaddara suka haddace Alƙur'ani mai tsarki. Wannan ba ƙaramin amfani ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne, abun ne wanda zai taimaki addinin Musulunci baki ɗaya. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu naku. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan karatu ya zama sanadiyar tsira gare ku da iyayenku da suka tabbatar da kun yi wannan karatu, da malamanku da suka koyar da ku wannan karatu, kuma ya sanya tsira ga duk al'ummar musulmi baki ɗaya. Don haka ba wani dogon jawabi za ni yi ba. A madadin shi mai gida ɗan takara Dr. Dauda Lawal Dare, za mu ba da gudunmuwa ta naira miliyan 1 ga